Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku a nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. Shirin Idon Mikiya, kamar da kuka sani, shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman labarun da kuke ji a rediyo ko kuke kallo a talabijin ko ma kuke karantawa a jaridu. Yau a taskar mu ta Idon Mikiya muna tare da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, sai kuma Ben Shaman, darakta a sashen horarwa na gidan rediyon Najeriya, wato Voice of Nigeria, sai Aminu Dahiru, ma'aikaci a nan gidan talabijin na Farin Wata. Sunana Umar Faruk Musa. A jerin abubuwan da za mu duba a taskar ta Idon Mikiya a wannan safiyar, har da nasarar da sojojin Najeriya suka samu a kwato garin Marte na jihar Borno, bayan da Janar Ibrahim Attahiru, shugaban sojin ƙasa na Najeriya, ya ba sojoji, wato dakarunsu, bayan da ya ba su awa 48 da su karɓe garin da 'yan ƙungiyar Boko Haram suka mamaye har da kafa tutocinsu. Amma kuma an samu babban matsalar da aka daɗe ba a fuskanta a garin Maiduguri ba, inda aka tada bom da ya sanadiyar mutuwa wasu mutane da kuma jikatar da dama. Gwamnatin tarayyar Najeriya da ta jihohi sun dukufa wurin ɗaukar matakai ko duba hanyoyin da za a bi na gaggawa na kawo tsaro a sassa daban-daban na Najeriya, musamman a ɓangaren da 'yan ta'adda suke ci gaba da sace mutane suna neman kuɗin fansa, inda ƙungiyar gwamnoni ta Najeriya ga alama za ta ba bori kaya hau domin amincewa da ake ganin za ta yi na a yi sulhu ko kuma ɗaukar matakan daidaituwa tsakanin gwamnatoci da 'yan ta'adda da ke cikin dazuzzukan arewacin Najeriya. Haka kuma gwamnatin tarayyar Najeriya ta sake yin wani babban taro akan aikata miyagun laifukan da ake yi ta yanar gizo, inda shugaba Buhari ya buɗe babban taron da mai bashi shawara akan sha'anin tsaro, Janar Muhammadu Babagana Monguno, ya kira na babban taron duba wannan matsalar da kuma irin nasarorin da Najeriya za ta samu idan aka yi nasarar warware matsaloli na zamba da ake yi ta yanar gizo da kuma ci gaba da aka samu na tattalin arziki da samar da ayyukan yi ga matasa, duka dai a cikin yanar gizo. Za mu kuma leƙa jamhuriyar Nijar domin mu ga irin tashe-tashen hankulan da aka tafka a ƙasar bayan da Bazoum Muhammad na jam'iyyar PNDS ya yi nasarar lashe zaɓen da aka yi a ƙarshen mako a ƙasar na shugaban ƙasa. Malam Nasiru, garin Marte da waɗansu yankuna da ke kewaye da shi ya daɗe hannun 'yan ƙungiyar Boko Haram, har ma sun kafa tutocinsu. Wannan ba ƙaramin damuwa ya kawo sojojin Najeriya ba, amma a lokacin da Janar Ibrahim Attahiru ya ziyarci sojojin, ya ba su umarni da ƙarfin gwiwa cewa a cikin awa 48 su tabbatar da sun ƙwace garin daga 'yan ƙungiyar Boko Haram, kuma aka samu nasarar haka. Amma kuma aka fi an kai hari Maiduguri na bom da aka daɗe ba a yi ba, wanda aka kashe kusan mutane 10 kuma aka jikatar da dama. Ya kaga wannan nasara da jajircewa da sojojin suka yi har na kwato yankin na Marte, wanda yana da muhimmancin gaske ga 'yan ƙungiyar Boko Haram ɗin wanda suka mamaye shi na tsawon lokaci?
To, bayan sun mamaye shi na tsawon lokaci, an ɗan karɓi garin Marte, amma 'yan kwanaki da suka wuce ne suka sake kama garin. Shi ne har zuka shi General Attahiru ya je ya samu wannan sojoji, ya ce lalle ya ba su awa 48 su karɓi wannan garin. To, abinda wannan yake nuna shine yanzu an samu shugabanci. An yi ire-iren waɗannan abubuwan, kwamandoji na da waɗanda su ne sun yi alkawurra irin waɗannan, sun kuma ce a je a yi irin wannan abun, amma ba a taɓa samun nasarar yin wannan abun ba. Saboda me? Saboda ya riga ya tabbatar da cewa na ɗaya dai hancin harkar tsaron nan an haɗa ta a ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara.
Kuma shi da kansa ya ce da su da sojan sama suna magana tare. Kuma wani abin sha'awa shine da shi Attahiru da Amawo, wanda shine babban hafsan sojan sama, ajinsu ɗaya ma, 'yan aji ɗaya ne a NDA. Saboda haka sun yi kwas tare kuma abokai ne. Wannan abin yanzu ya zo a daidai, an saka ƙwarya ko ƙwaraye a gurbinsu. Shi yasa watakila aka samu wannan haɗin kan cikin wannan sa'o'in da ya bayar, aka yi nasara aka kwato su.
To amma abin tambaya shine a nan, shin magana shi kawai ta isa ta yi wannan tasirin, ko kuwa wasu kayayyakin aiki ke ga sojojin wanda a da ba su da ko ba su yi amfani da su ba, a yanzu suka yi amfani da su, ko kuwa a'a waɗansu kuɗaɗe ne ko haƙoƙinsu ko allowance allowance ko alƙawura ne ya masu wanda suka yadda cewa eh, da gaske ke a yanzu duk abin da ya faru da su, in sun sadaukar da rayuwarsu, iyalinsu ba za su jiƙata ba, ya sanya suka samu ƙarfin gwiwa?
Eh, don a lokacin ya gaya musu cewa duk wani haƙƙinsu za a biya, kuma makamai ya san akwai matsalar makamai, amma yanzu za a ba su makaman da za su iya tunkarar waɗannan 'yan ta'adda. To kusan waɗannan abubuwan an yi su kenan, shi yasa suka samu ƙwarin gwiwa da suka kai wannan hari har suka karɓo garin Marte.
Benjamin, sai aka tada bam kuma a Maiduguri bayan an daɗe ba a samu irin wannan matsala ba. Ana murna a can, amma kuma a ɓangaren Maiduguri ana kokawa cewar wannan mummunan ta'adin ya zo ya faru.
Wato Umar, kaga abin da ke faruwa tun da an samu shugabanni da ba ma sun kama aikin nan take ba, sai su yan Boko Haram ɗin nan so ne suke su nuna kama ma samu kayakin yaki su shigo irin wuraren nan. Banda haka kuma so suke su nuna wa duniya wai su fa suna nan, wanda ba wanda zai ce an tura su gefe. So suke su nuna suna nan. Amma fa sojojin nan tun da sun kwararru ne su, kaga yadda suka fita aka ce musu nan da sa'o'i 48 ku kwato wannan garin, sai suka yi a hakan. To ana nan ba gama jin daɗin wannan ci gaba da aka yi ba, sai kuma gashi nan ana bama-bamai a Borno. Wato irin rocket rocket ɗin nan za su tsaya a daji ne su yi harbin, abin ya shiga cikin gari, aka raunata mutane har wasu ma suka mutu. To ci gaba da za a iya a samu shine haɗin kai. Soja na kasa na kasa suna tafiyansu suna yaki su, soja na kasa suna nan suna jefe-jefe daga can sama. Kaga abin da Bature na ce ana destabilizing wayannan mutane, sojojin su samu su kama wayannan. Amma fa akwai abin da ana ce shi ma collateral damage. Wani lokaci idan an yi harbi daga can sama, ba ka iya ka ce wannan bai da hannu a wannan abin, ya za a yi? Shi yasa wani lokaci za ka gan irin kungiyoyi masu zaman kansu su tashi suna ta sojojin Najeriya a in an tura su su je su kashe wasu da ba su san saukowa ba, su san hawa ba. Saboda haka a duba a gani. Misali in ka lura, akwai wani lokaci da yan Boko Haram suka tare mutane suna cikin masallaci, ana yanka mutane. To da sojoji suka ce, kaga dole ne sojoji su yi ta harbi daga waje. Yan Boko Haram kuma an bar su za su yayyanka waɗanda suke cikin masallaci, daga cikin masallaci kuma suna harbin sojoji daga can waje. To lokaci da sojoji su ma sun mar da martani, to kagan wasu za su dole ne a rona na wasu, a rona ta wasu.
Ko a raunata.
To su ne irin yan Amnesty ɗin nan su tattara su ce a'a, an ce ku je ku ya ke yan Boko Haram, ku je kuka kakkashe yan farin hula. A wani lokaci gaskiya har ma sai da aka tura su aka ce ku duba yan fim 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 da su yan Boko Haram ɗin nan sukan releasing, za ka ga an yanka wani irin yankan ragon nan, su ma gaskiya ba su isa su duba wannan fim din ba, saboda mai abin na ba da tsoro, abin na ba da tausayi, abin dai kawai babu mafita.
Aminu Dahiru, in ka yi nazari akan halin da yanzu yankin Borno yake ciki, Kamar fayafin bidiyon da ake gani suna fitowa da cikin dazuzzukan na Sambisa, ana nuna irin nasarar da sojojin suke samu. To amma ya aka yi a dai lokacin da ake fatattaka 'yan ƙungiyar Boko Haram a cikin dazuzzukan, kuma har suka wani kwari suka yi hikimar da za su zo su kai irin wannan hari a garin Maiduguri domin nuna ko har yanzu lagon su ba a karya ci ba, ko kuma waɗansu dalilai da suke so su nuna cewa har yanzu suna da sauran tasiri?
To a gaskiya za mu iya cewa sojojin nan suna iya bakin ƙoƙarinsu, musamman tunda muna gani da suke shiga cikin wannan dazuzzuka da kuma irin har-haren da suke kaiwa da kuma irin sauƙin da ake samu. To amma ka san dama shi yaƙi ɗan zamba ne, kuma akwai abin da ya kira kwantan ɓauna. Su kansu 'yan Boko Haram ɗin nan, tunda wai ba wai an riga an gama su da su ba ne, kuma har yanzu ba za a ce wai an gama karya lagonsu ba ne. Yaƙi ne ake wanda ke da sojojin yanzu kusan sun dakata kamar yadda ake a da, sai 'yan Boko Haram ɗin nan sun kawo hari sannan sojin za su tafi su kai musu. To yanzu sauyin da aka samu sakamakon canjin da aka samu na su kansu shugabannin hukumar tsaron, su sojojin kusan suna yin abin kusan da zuciya, kuma suna yin abin domin su ga cewa sun kawo ƙarshen wannan yaƙi. Suna shiga dazuzzukan ne wanda yake a da inda ba su iya shiga, suna ƙoƙari, suna kishin su ga cewa sun shiga. To wannan ya nuna cewa da alamun cewa za a ci gaba da samun nasara ne. Sannan idan su wannan 'yan Boko Haram, duk da hakan ai akwai wasu guraren dama da yake an san akwai su, wanda yake dai ba su haɗu sun yi wani irin tasiri ba ne, sun yi ƙarfi wanda yake za su fito su kama wasu garuruwa. Amma wannan karan sai ga abin mamaki, sun ta wani ɓangare ba wannan dazukan bai suka je wasu garuruwan suka je suka kama, wani ke kusan garuruwa guda biyar ne suka kama. Marte tana ɗaya daga cikin manyan garuruwan. Bayan Marte akwai Cikun, sannan akwai Kiriwa da sauran wasu ƙauyuka. Wa shi lokacin da shi babban hafsin ya je, ya nuna musu mahimmancin a kamo garin Marte sakamakon yanayin yadda girman Marte yake da kuma yadda su 'yan Boko Haram suka mai da gurin tamkar wata hedikwata ce tasu, suka kafa tuta, suka nuna cewa su suke ma da ikon tafiyar da wannan gari. Wanda ke da hasori suka riga suka kore su daga garin Marte, tamkar ma kamar sun ci su da yaƙi ne a raba su da wannan yanki.
Malam Nasiru, idan muka duba matsalar tsaron da ta dami arewa maso yammacin Najeriya, wanda kuma ya fara kunna kai a kudancin ƙasar, wato na 'yan ta'addan da ke satar mutane da kashe mutane da yin fashi da makami da dai yin waɗansu abubuwa na tada hankali, har da satar 'yan makaranta da matafiya da aka gani ya fara tsawaita a yanzu. Ga alama tarukan da shugaba Buhari ke yi da gwamnoni da masu kansu gwamnoni tsakaninsu suna nuna cewa a yanzu sun fara shawo kan junansu da suka cije cewa ba sai an yi sulhu ba. Wannan bayani da Dr. Kayode Fayemi, wato shugaban ƙungiyar gwamnoni ta Najeriya, ya yi na cewar za su duba yiwuwar tattaunawa da 'yan ta'addan nan, wani mataki ne da ake ganin sabo kuma kila zai yi nasara, ganin irin ƙoƙarin da Dr. Gumi ya ta shiga cikin dazukan nan shi na yi domin shawo kan 'yan ta'addan nan, da kuma irin abubuwan da gwamnatin jihar Zamfara da Katsina suka fara akan wannan turba domin a kawo maslaha.
To, wato kan gwamnonin ya rarrabu. Ina jin abu na farko da Kayode Fayemi ya kamata ya yi shine ya haɗe kan gwamnonin su yadda da wannan hanyar, wannan turba ita ce turbar da ya kamata a bi domin a samu a warware wannan matsala.
Ina ganin tafiyar da ya yi jihar Neja tare da waɗansu gwamnoni domin jajantawa gwamnan jihar Abubakar Sani Bello akan sace ɗalibai da aka yi su sama da 40 da kuma matafiyan da aka samu aka kuɓutar da su daga baya bayan su sama da 53, yana cewar a wurin akwai daidaituwa ko fahimtar cewa matsayi ne da gwamnonin za su yi la'akari da shi, domin shi ai da farko yana cin masu kalubalantar irin wannan sulhun.
Eh to, akwai wasu gwamnoni irin su Nasiru El Rufa'i, ba mu gan shi a Niger ba, balle a ce ya saki wannan ra'ayin nasa na cewa shi bai yadda ya zauna a teburin sulhu da waɗannan mutanen ba.
Amma idan gwamnoni a ƙungiyance sun amince, ai kaga bai da zaɓi, dole a ba bori kaya hau kenan ko?
To, amma dai ya kamata a ce zuciyarsa da komai nasa ya yadda da wannan. Idan har zai ta fitowa yana cewa bai yadda ba, to kaga an sami rabuwar kai a tsakaninsu, wanda ya kamata kansu ya haɗu. Domin ya haɗu, kamar yadda shi Shaggumi ya gano, akwai wasu abubuwa uku ko huɗu waɗanda su waɗannan 'yan ta'adda suke so a yi musu wajen yin sulhun nan. To sai dukkanin gwamnonin sun yadda wannan abubuwan guda huɗu da yake so a yi ko uku za su yiwu. Na farko dai shine a sako musu wasu mutanensu da aka tsare. Na biyu shine a biya su diya na wasu abubuwansu, dabbobi ne da kuma wasu kaddarorinsu da suka yi asara, wanda su ba ma 'yan ta'adda ba ne a lokacin, wanda shine jefa su suka shiga ta'addanci. Na uku, gwamnati ta yadda ta sake tsugunar da su a wasu wurare kamar yadda kowa yake jin daɗin gwamnati, su ma a samo musu abubuwan da za su riƙa jin daɗin gwamnati na makarantu ne, asibiti da sauransu.
Benjamin, na ga bayanin da shi Dr. Fahimi yake yi na cewar a daidai lokacin da jami'an tsaro ke nasu ƙoƙarin, za a duba yiwuwar wannan maslaha ko sulhun ko tattaunawar. Kuma ba mamaki ita kanta gwamnatin tarayyar Najeriya za ta dubi yiwuwar yin hakan, domin da gwamnonin da gwamnatin tarayya wajibi ne su shiga tsari iri ɗaya bai ɗaya, domin hakkin tsaro na farko ma gaba-gaba na gwamnatin tarayyar Najeriya ne kafin ya zama nauyi ga gwamnatocin jihohi. A fahimtar ka, wannan maslaha da ake ƙoƙarin a yi ko tattauna ko sulhun da ake neman a yi ta zama tabbatacciyar hanyar da za ta wanzar da zaman lafiya mai ɗorewa, domin kashe-kashen amfani da makami ko ƙarfin tuwo ba a ga tasirin shi ba gurin wannan gwagwarmayar da aka yi kusan shekara 4 zuwa 5 ana yi?
Ai abin da zaman lafiya, zaman lafiya na ce fa bai kawo ba, tsiya tsiya da rigima zai kawo ba. A ganina gaskiya gwamnonin nan ya kamata a ce suna shafi ɗaya inda an zo fannin tsaro. Ka duba gwamnan Benue Ortom, Samuel Ortom, ka duba na Bauchi Bala Muhammad. Za ka ga ana ta yaga juna a gidajen talabijin ko rediyo ko shafufunan jaridu. Ba haka ba ne ya kamata shugabanni su yi. In an zo ta Kaduna, jihar Kaduna, dama Malam El-Rufai da daɗewa ya zo ce yana tattaunawa da wasu 'yan ta'adda da suka shigo Nigeria suka je kudancin Kaduna, har ma ya a ganinsa a matsayinsa mutumin na da shi musulmi ne, ya kamata a biya ɗaya inda ma aka lana inda aka yi barna. To sai ko a kwana tashi yanzu kuma ya ce wannan din ma ya fasa. Menene ya gani da shauran mutanen ba su gani ba? Amma fa ya kamata a ce an zo a zauna tare. Inda an ce za a tattauna har a bar wannan abun, gaskiya ya kamata a ce an bar wannan abun. Irin kashe-kashen nan a kama mutane, wasu za ka gan gidan shi ma iri watakila akwai guda biyu ne, wasu ma buhunan ya hatsi nawa ne guda biyar, duk an sayar da su saboda mai a je a ba waɗanda sun doka mutum saboda bayar da kuɗin banza. Saboda haka ya kamata gwamnoni, dama an ce duk inda akwai yaki to dama yan siyasa ne sun jawo wannan. In kuma ka duba ko a Niger Delta, sai da ma aka sassanta aka zauna, Umaru Musa Yar'adua ya tashi ya ce gaskiya in dai kuka bar fada za a ba ku ahuwa, wasu za a kai ku makarantu, wasu za a duk abin da kuke so za a yi masu. An yi wannan din. To wasu za su ce to in an duba irin Niger Delta an san shugabannin su. In an zo wajen masu kwashe mutane saboda neman kuɗin banza ba a san shugabannin su ba. In an je tattaunawa da wa za a yi? To idan ko haka din ne, sai gashi wannan malamin Sheikh Gumi gashi na yana tattauna da mutane. Idan haka ne, me yasa ba za a iya a dan layi a bayan shi a gan an samu bakin zaren ba?
Aminu, maganar sulhun da sasantawa na ga an daɗe ana yin ta, amma tana da nata ƙalubale, kamar da shi gwamnan Neja ke bayyana wa cewar akwai wasu 'yan ta'addan da ba su karɓi maganar sulhu ba. Irin waɗanda ce ba za a yi sulhu da su ba, ko ba buƙata a yi sulhu da su. Amma ko ɓangaren wasu gwamnoni, akwai wasu gwamnoni ma da su ma ba su da maganar sulhu ba. Don haka kaga ashe kowane ɓangare shi na da nashi lalurar. Idan ba ɗauki matakai bai ɗaya na sulhun nan na 'yan ta'adda ba, ko da an yi sulhu da wasu, in an rage 'yan kalilan ko ma yawan su bai da yawa, Suna iya yin barna a wasu lokutan da ake cewa zaman lafiyar nan ya samu a yankunan arewa maso yammacin Najeriya inda ake sata mutanen nan. Ya za a yi a bullo wa maganar nan ta cewa duk gwamnoni su zama bai ɗaya, sannan 'yan ta'adda kada a samu bargurbi a cikinsu, domin samun bargurbi a cikinsu zai iya shafuwar gundarin sulhun da za a so a yi da wasu?
Eh to, ina ganin idan gwamnati tana son ta yi wannan sasantawa, akwai tsarin da za a bi, kuma tsarin da za a ba za a bar wata jiha kamar yadda aka rinka yi a baya ba. Wata jiha za ta zauna da 'yan ta'addan nan an sasanta da su din, wata kuma jiha ta ce ta ba ta sasanta da su ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya dinga kawo koma baya irin shirin da aka sasanta da aka rinka yi a wasu jihohi kamar jihar Zamfara da Katsina a baya, wanda yake daga baya kamar jihar Katsina ma har ta zo ta yi dana sanin wani sasantawar da aka yi, domin ta ce babu wani ci gaba da aka samu. Amma har yanzu shi gwamnan Zamfara shi yana ganin wani sasantawar da aka yi ta baya ta ɗaya dan haifar da ɗa mai ido, kuma har yanzu yana nan akan bakansa. To yanzu ina ganin tunda abin ya fara samun haɗin kai na gwamnonin akan yadda za a bi wannan sulhun, to ya kamata ita gwamnatin tarayya ta shigo ta wannan ɓangaren a nuna mahimmancin a gwada a gani, tunda wasu sun gwada a baya an samu matsala, wasu kuma sun dan gwada sun ga sauƙin abin, wasu kuma su suna nan akan bakansu, sun ba su yarda kamar yadda wasu ƙwararru suke bayar da shawara cewa ba a sassata da 'yan ta'adda, su suna nan akan bakansu akan hakan. To tunda yanzu an samu wasu malamai sun fara shigowa kuma har suna shiga cikin wannan dazuzzukan suna tattaunawa da shugaban 'yan ta'addan nan, kuma sun san suna tattauna da su kai tsaye, suna ganin su wato kirikiri, suna ganin su kuma suna bayyana musu abubuwan da suke so da irin abubuwan da aka yi musu. To sai a maida abin ya zama kamar abu ne na ƙasa gaba ɗaya, a gwada a gani. Duk wani ɗan 'yan ta'addan da suke a shirye suke suna ganin cewa za su karɓi wannan batun sasantawa da gwamnati, sai a ba da dama kowa ya shigo. Duk waɗanda suka shigo to dama sun nuna cewa da gaske suna da kishin su ga cewa an sasanta, illa ba maki da an ci zarafin nasu kuma an saka musu, yanzu sun ajiye makamai sun shigo cikin al'umma kuma za su taimaka wa gwamnati. Idan akwai wasu tsagiru waɗanda suka yadda, to su waɗannan su ma za a yi amfani da su, za su taimaka wa gwamnati ta da za a yi wannan tsagirin su ba su da shirin shigowa a sasanta da su din, ta da za a yaƙe su domin a ga an gama da su.
To amma na ga bayan su Fulanin waɗanda ake gan sun fi a cikin masu ta'addancin nan da waɗansu 'yan tsiraru da ba Fulanin ba, ana magana cewa a ba su diya ko a sake tsugunar da su, amma akwai wasu mutanen garuruwa da ƙauyuka da su ma aka kashe 'yan uwansu, aka sace musu dabbobi kuma aka hallaka su. Waɗannan ma rayuwarsu ta ƙuntata, ana ganin wani tsari da za a yi na sake tsugunarwa ko ba da diya ga 'yan ta'adda, su ma waɗannan rukunan al'ummar Najeriya da ke zaune a ƙauyuka na karkara da ma biranen da aka sace mutanensu ko aka karɓi kusan kuɗin fansa, su ma a yi musu tsarin da za a ba da diya ko?
Ina ganin to wannan aiki ne wanda ke gwamnati za ta iya yin shi, domin idan muka duba irin maƙudan kuɗaɗen da ake kashewa wajen yaƙi da ta'addancin nan, kuma har yanzu an kasa gano bakin zaren yadda ya kamata. Domin kuɗaɗen za a dinga kashewa kuma a ci gaba da kashe mutane ana zubar da jini. To gwanda gwamnati ta yi ƙoƙari ta nemo kuɗi ta yadda za a ga cewa an kyautatawa duk waɗanda aka san cewa wannan yaƙin ya shafa, waɗanda ya tagayyara, waɗanda ko da ba za a biyan mutum gaba ɗaya abin da ya rasa ba, amma da akalla za a rage wa mutum raɗaɗin wahalhalun da ya sha, da su 'yan ta'addan da kuma waɗanda su ma abin ya shafa, da al'umma wasu wanda aka je aka tashe su aka rusa musu gidajensu aka raba su da sana'o'insu. To gwamnati daga ta bullo da wasu tsare-tsare ta yaya za ta ga cewa ta tallafa musu ko yaya ne. Idan aka yi haka, ina ganin duk wanda aka dan tallafa mara kuma aka nuna mana muhimmancin gwamnati tana son ta ba su haƙuri ne, sannan kuma za a ci gaba da yin tsare-tsare ta yadda za a farfaɗo da rayukan al'umma, mutane za su bi wannan tsari.
Shirin Idon Mikiya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakalo. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka numfasa za mu dawo mu ci gaba da shirin, inda za mu tattauna akan matakan da gwamnatin tarayyar Najeriya za ta ɗauka wurin hana amfani da sashen zumunta na yanar gizo ko kuma ita kanta yanar gizon wurin aikata miyagun laifuka, a daidai lokacin da kuma ake fatar yanar gizon ta ci gaba da inganta rayuwar al'umma, musamman matasa waɗanda take samarwa aikin yi na yau da kullum. Ƙasar Nijar kuma na cikin hayaniya bayan da aka ba da sanarwar cewa Bazoum Muhammad ya lashe zaɓe. Sai a dakace mu.
Kwarai ba shakka mu ne abun kallo, a gare mu mai kallo yake samun abun kallo a farantinsa na kallon kallo. Kaga natijar kallon mu kan sa mai kallo ya zama abun kallo. Malam, duk kayan kallon da ba Farin Wata sha kallo, tabbas mai kallo na da sauran kallo. Shi ya za mu kai musu nisan tazara da sauran masu kayan.
Kallo masu sauran kayan kallon ma muka zama musu abun kallo, muka amsa sunanmu farin wata sha kallo. Kaji katafaren TV dan iyali. Jerin shirye-shiryenmu na kallo kama daga zangon karin kumallo, shirin barka da safiya, shirin muhawara, shirin taskira, ga shirin kudirina, ga shirin rayuwata, shirin girke-girke, makulashe da tanɗe-tanɗe, ga kukan kurciya, ga shirin al'adu, lafiya jari, ga shirin kan tafi da tafin hannu, kaga sai ƙwararren mai bakar goro wakoko, ga shirin na zauna gwanin kokowa, turmujinjin kallo dan daɗin kallo, ga shahararren shirin Idon Mikiya, fashin baki kan mulki da siyasa. Muna nan kan dekodar NTA Star Time channel na 178 da na 470 dan mai kallo. Taken mu kenan, tashar TV dan iyali, kirarin farin wata sha kallo.
To madalla, shirin Idon Mikiya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na farin wata shakallo. Mal Nasiru Zaharuddin, shugaba Muhammadu Buhari ya buɗe wani babban taro na sha'anin tsaro ta yanar gizo, wanda mai ba shawara kan sha'anin tsaro Janar Monguno ya gayyato ƙwararru da masana da sauran jami'an tsaro wurin duba hanyar da za a bi na fito da tsare-tsare da za su kawar da amfani da yanar gizo wurin aikata miyagun laifuka da suka addabi duniya baki ɗaya, musamman Najeriya. In kaga irin rawar da ake taka daga wurin damfara, wurin hidimomi da miyagun ƙwayoyi, da maganar makamai manya da ƙanana, da wannan ta'addanci da ake yi, duk yana da nasaba da yanar gizo da kuma yadda ake sarrafa ta a cikin ƙasa, da ƙarfinta da ikon da take badawa a kai inda ba a tsammanin mutane za su iya kaiwa. Na ga jawabin shugaba Buhari ya yi inda yake nuna muhimmancin wannan taron domin raba wato barna da gyara, a fitar da nasarori da fa'idar yanar gizo, a kuma ɗauki matakan kawar da amfani da ita da ake yi wurin yin barna a cikin Najeriya. Wannan su ne muhimman abin da shi shugaban yake gani taron nan ya kamata ya fitar. Akwai ma wata taswira da shi mai ba da shawara kan sha'anin tsaro Janar Monguno ya gabatar, wanda ana fata idan aka aiwatar za ta raba zare da abawa akan barna da ake da yanar gizo da kuma irin fa'idarta wurin kawo ci gaba ga al'umma.
Yanar gizo kam yanzu tana cikin abubuwan da suke rikita duniya ma gaba ɗaya. Domin me? Ƙasar da tafi azabtar da duniya kan yanar gizo yanzu wajen damfarar mutane ita ce ƙasar Rasha, wanda a kowace shekara aƙalla ana damfarar mutane a duniya amfani da wasu ƙungiyoyi na ƙasar Rasha na dala biliyan 2 da 'yan kai, wato kusan naira tiriliyan 1 a kowace shekara. Wadda take binta ita ce ƙasar China. Ita kuma ƙasar China kashi 30 cikin 100 na wato hari da ake kaiwa hanyoyin sadarwa na zamani daga ƙasar China ake yin su. Sannan sai ƙasashe irin na gabashin Turai, daga nan sai su Brazil, su Koriya ta Kudu da kuma Amurka. Najeriya ita ce ta takwas a cikin jerin ƙasashe masu irin wannan. To amma ita Najeriya, inda shugaban ƙasa zai damu da shi mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro, shine irin wanda Najeriya take yi, wato na zamba ne da ake wa mutane, kuma ya tafi dukkan ƙasashen duniya. Irin abin da ƙasashen, wato ƙungiyoyi na ƙasar Rasha suke yi ya ninka na Najeriya so 20 ma, amma ba a jin nasu fiye da yadda ake jin na Najeriya saboda yawan mutanen da suke 'yan Najeriya ɗin. To kaga wannan abin ya zo daidai lokacin da ya kamata. Domin me? Domin wannan abubuwan da suke faruwa suna ja Najeriya ana ɓata mata suna a duk duniya. Duk inda ɗan Najeriya ya je ana kallonsa kamar ɓarawo ne shi, baya iya yin abin da sauran 'yan ƙasashen duniya suke yi. Na biyu, wannan ta'addanci da ake ciki a yanzu ana amfani da waɗannan kafofin yanar gizon nan wajen assasa su a wasu wurare. Sannan ana fesa labarai na ƙarya wani lokacin da zai ƙara tunzura mutane su ɗauki wasu makamai a kan wasu mutane.
Wanda duk an san ƙarya ne.
Kamar abin da ya faru kwanan nan a Sasha.
Kamar abin da ya faru a Sasha, kamar abin da ya faru a Ondo da wasu wurare, wanda wasu ne kawai watakila ma suna can ƙasar waje a kwance suke turo irin waɗannan abubuwan, saboda ita yanar gizo ba ta da boda, ko ina daga ko ina za ka iya tura ta ta shiga ko ina. To wannan mataki da ake ƙoƙarin ɗauka mataki ne mai kyau, ba ma kan hanyar wato 'yan damfara ba, har kan hanyar tsaro na ƙasa wanda yake da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Mr. Benjamin, in muka duba ɓangaren tsaro da maganar yanar gizo ɗin nan, akwai mu'amala mai ƙarfi da ya zama wajibi, kamar da si mai ba shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro Janar Monguno ke bayyanawa, cewar hatta da fitinar 'yan SARS ɗin nan, yanar gizo ta taka rawa wurin haɓaka ta da ma assasa ta. Sace-sacen da ake yi na asusu na kuɗaɗen mutane da musu damfara, da kuma muhimmancin da yanar gizo take da a tattalin arzikin Najeriya, da abin da gwamnati ta tsara har ma'aikata aka kirkiro aka kara mata ƙarfi ta kula da yanar gizo wurin samarwa matasa ayyukan yi, domin rayuwar duniya gaba ɗaya tana akan maganar yanar gizo. Ashe kuwa hujjojin da gwamnati ta ba da na shigowa cikin wannan tsarin domin ta taka rawar daidaita al'amura da raba 'yan ƙasa ko sa ido akan masu barna akan yanar gizo shi da muhimmancin gaske wurin cigaban Najeriya, ko a daidai lokacin da matsalar COVID-19 take bazuwa tana karya lagon tattalin arzikin ƙasa.
Kagan in dai an je ta cyber crime, tuna lokaci da aka yi EndSARS ɗin nan, waɗanda sun yi wayannan zanga-zanga duk abinci ne da kudade da suka samo da su wane ne, an sun samu kuɗaɗen su ta hanyar cyber security, cyber crime, wato Cryptocurrency ɗin nan, haka ana ta biyan su.
Cikin yanar gizo kenan.
Kada za ka zo dai ka gan kuɗin ka kwashe kai gaba. Malam Umar, kana buɗe account yanzu yanzu nan, nan da awa kaza mutane sun gan ko nawa ne ka buɗe account ɗin nan, za ka samu waya da Allah, kai ne Umar ko? Eh, mun gan account ɗinka akwai mistake da aka yi na kaza kaza, tura mana BVN ɗinka. Mutane nan baka san su ba. In ka yi kuskure ka ansa da su kuɗi ka, za ka gani duk sun tafi. Wani lokaci kana nan a email ɗinka sai ka zo ka gani akwai kudade na nakasassu da Majalisar Dinkin Duniya suka ware saboda taimakon mutane. Yanzu nan sunan ka ta fita, kuɗin za ka samu kaza kaza, amma fa kamin ka samu kuɗin nan je banki kaza ka biya kaza kaza kaza. Duk irin saba abubuwan kenan. A banki ma akwai abin da ana ce da shi salamis attack. Wannan salami irin waɗanda suke aiki a bankuna ne. Kaga yanzu haka ana misali Aminu na da miliyon kaza, har da irin yankobai ɗin nan ne suna ɗibawa. Aminu baya damuwa, don tun da dai yankobai ne ba su dame shi ba. A to in an diba yankobai nan ga mutane miliyon miliyon miliyon, za ka gan shi ma cyber crime din kenan. Shi yasa ana ce NITDA ya kamata su duba su gani. Wani lokacin an je conference, mutane za su rubuta suna da address da telephone number da email da wane ne da wane ne. Wayannan abubuwan wake riƙe da su an gama conference? Shi ma security risk ne, ka gani. Banda haka, irin yara wanda ba ka gane ko me suke yi, ba su magana da kowa, gansu da yan laptop. Ba wai kowa da ke riƙe da laptop shi wai shi security risk ba ne, a'a, amma wani lokaci ya kamata a sa irin ido a irin mutanen nan. Banda haka Umar, akwai irin abubuwa da ana ce masu trackers. Me yasa in an sato mota har ma akwai wai wani naro'i wanda na blocking tracking? Ba za ka iya ka gan mota na da tracker amma wai an blocking. Saboda haka akwai ya kamata a ce kwararru wanda su ma suna gaban barayi irin wayannan.
Aminu, na ga bisa ga tsare-tsaren da za a fitar da shi na yaƙi da barna da ta'addanci ko aikata miyagun laifuka ta yanar gizo nan, akwai matakan da gwamnati za ta ɗauka na sa ido kusan kan abubuwa da dama, daga motoci ne, daga gidaje ne, daga na'urori ne na wayoyin tarho, daga magana ce ta asusun mutane. Wato kusan duk inda yanar gizo take kai, tsarin da Najeriya ke so ta bi shine ta amfani da Na'urar zamanin ita ma gurin sa ido da tantance mutane 'yan Najeriya da masu aikata miyagun laifuka, ta yadda tarihin mutum gaba ɗaya da dai ake a ƙasashen waje shi ma za a zo a yi shi a Najeriya, ta yadda duk inda mutum ya ɓoye ko duk inda mutum ya je, inda ya aikata laifi za a gano shi. Ya kake ganin muhimmancin wannan aikin a daidai lokacin da ita kanta ƙasar Najeriya take ƙoƙari ta kuɓuta daga matsaloli na tattalin arziki da wannan yanar gizon ɓarnar da ake a ciki yake ƙara durmuya ta a ciki?
A gaskiya wannan wani sabon ci gaba ne aka samu, kuma sannan wani yunkuri ne wanda gwamnati ta bullo da shi ta yadda za a biye domin a ga cewa an samar da kariya ga wasu ta'addanci da yake faruwa wanda ake amfani da wannan hanyoyin yanar gizo da kuma yadda ake yaudarar mutane ta hanyar damfare su. Domin duk da cewa mun san batun abin da ya shafi amfani da yanar gizo domin a damfari mutane ko kuma aikata wasu laifuka na ta'addanci abu ne wanda yake ya faɗaɗa ko kuma ce ya riga ya yi nisa a duniya baki ɗaya, tunda mun ga hatta ita kanta Amurka an yi amfani da tsarin na yanar gizo wanda yake tun a zaɓen da aka yi na 2016 kusan abin da ake zargin Rasha ta yi kenan, aka yi mata kutse harkan zaɓen nata aka damalmala, aka samu wata dama aka yi wani abin da aka so. Kuma tun a wannan lokacin ta kanta a ƙasar Amurka take shirye-shirye ta kuma take ɗauka wasu matakai ta yaya za ta kawar da irin wannan abu abin da ya faru da ta kadan kada ya ƙara faruwa. Amma idan muka damu nan Najeriya, za mu iya cewa batun abin da ya shafi yanar gizo an maidaita wasu matasa ko kuma ce wasu 'yan ta'adda sun maidaita kamar hanya ce ta samun kuɗi, suna ganin kamar wani kasuwanci ne ma suke yi. 'Yan yahu yahu nan ba abin da suka iya sai da su dinga amfani da yanar gizo suna sata wa mutane kuɗaɗensu a banki. Sannan har wani ma tsari yake fitowa da shi wajen bayar da basussuka ta intanet, zaka ringa ganin su a ce ga bashin da za a baka zaka biya cikin watanni kaza, kuma za ga dan interest da za a sa maka za ga bai taka kara ya karya ba. Da ka fara bi za a rinka nuna maka ga ka'idojin da ake bi, a ƙarshe za a yaudare ka, za a nemi wani abu a gurinka. To me da kamun ka samu wannan bashin kuma sai ka ga an zare maka dan abin da kake da su. To wannan tsari ne zai taimaka.
Amma na ga shugaba Buhari yana magana bayanai na ɓatanci na harzuka mutane, shi na cikin abubuwan kuma da wannan wato taron ya duba, ko za a fito da mataki wanda zai sa ido akan masu amfani da yanar gizo wurin yin bayanan na ingiza al'umma su tada hankali, su ƙeya da juna, a bijire, a yi bore, a yi waɗansu abubuwa da na ɓatanci tsakanin ƙasa da ƙasa ko tsakanin mutum da mutum ko yanki da yanki ko kuma ɓangare zuwa ɓangare na cikin Najeriya.
To kaga wannan ma yana da matuƙar muhimmanci domin san cewa ko a shekarun bayan majalisa ta yi wannan yunkurin hada cewa za a sa wata doka, duk wanda aka samu ya yi amfani da hanyar sadarwa ta zamani ya ji ya ci mutuncin wani, ga irin wato hukuncin da za a yi masa ko kuma ga matakin da za a ɗauka a kansa. Wani kana san har yanzu wannan abin yana nan a gaban wato su majalisa, suna ƙoƙarin su ga cewa ta yaya za a yi domin a ga cewa an kawar da irin wannan ɓatanci da ake wasu da kuma yadda ake amfani da yanar gizon domin a harzuka mutane wurin tayar da husuma. Domin kamar yadda muka faɗa ko a ɗazun, kamar yadda Malam Nasiru ya faɗa, lokacin 'yan sa nan an yi amfani da wannan dama wani tana ɗaya daga cikin abin da ya sa aka daɗa harzuka mutane, aka ganin cewa 'yan sa nan sun yi amfani da wannan saboda matasa ne waɗanda suke da ilimi da basira, sun yi amfani da wannan hanyar sadarwa ta zamani suka rinka nuna ma duniya abubuwan da suke da wasu cin zarafi da aka yi musu, wanda ke har ita kanta wato ƙasashen duniya ma suka shigo suka nuna ma Najeriya kamar ba a yi musu adalci ba. To kaku idan aka ɗauki wannan matakan, sannan kuma duk waɗanda aka samu da aikata irin wannan laifuffukan, to gwamnati ta ji wani hukunci mai zafi ko kuma ce mai tsauri ga duk waɗanda aka samu. Domin na ko a cikin wannan ba wuce kwana biyu ba an kama wasu waɗanda suke wannan amfani da wannan hanyar sadarwar zamani da damfarar mutane a jihar Niger, mutum 9 wanda suke a yanzu haka suna nan a gaban hukumar EFCC. To kaga duk idan an kama sun, kada a ringa ba dai a kama shi a ji shiru, to a rinka yin hukunci mai tsauri wanda yake waɗanda suke sha'awar shiga wannan aikin za su ji tsoron shiga, waɗanda kuma suke ciki din za su yi ƙoƙari su fita saboda ganin irin matakin da ake ɗauka.
Malam Nasiru, mu je bayaninmu na ƙarshe na maganar jamhuriyar Nijar, inda hukumar zaɓe ta ƙasar Sine kenan ta bayyana cewa Bazoum Muhammad shine lashe zaɓe a matsayinsa na ɗan takarar PNDS tarayya a zaɓen da aka yi na shugaban ƙasa. Amma tun daga ana bore, ana ƙone-ƙone, ana sace-sace na dukiyoyin mutane, musamman fararen fata wanda aka san ƙaddarorinsu a sassa daban-daban, musamman a birnin Yamai wanda shine babban birnin ƙasar. Wannan boren wani tasiri zai yi a wurin mulki na shi Bazoum Muhammad, ganin cewar gwamnatin za ta ɗauki duk matakan na tsaro domin tabbatar da cewa an kawar da ko an hana cewa da wannan zanga-zanga ko bore da ake yi?
To akwai matsala a cikin wannan abu, saboda kaga dai shi Muhammad Usman shi ne ya cinye zaɓe a Niamey, Babban birnin ƙasar. Su kaga nan ne dandazon magoya bayansa suke a zaune. Sannan idan ka dubi zaɓen kansa, za ka ga cewa tun karo na farko da aka yi, shi Bazoum yana da kashi 39 cikin 100, su kuma 'yan adawa wato RDR ta shi Muhammad Usman suna da kashi 17. To sai aka zo wajen ƙawance kuma na shiga wannan zaɓen na biyu, sai ya samu na uku sai na Umaru, da kuma na huɗu Albadé Abouba, wanda shi sai na Umaru yana da kashi 9 cikin 100, Albadé Abouba na da kashi 7 cikin 100. To kaga idan ka duba wannan zaka ga 39 in ka haɗa ta da 9 da 7 zai baka 55. Wannan ita ce kaso da shi Bazoum Muhammad ya samu a wannan zaɓe da aka yi na biyu kenan. To kaga waɗannan abin da ya faru kenan. To amma kuma idan aka sake duba wani fannin, sai mu ga cewa wato tun da aka ba Nijar 'yanci a 1960 watan Yuli 11 ga shi, wata uku kafin Najeriya ta samu 'yancin kanta, ba a taɓa samun zaɓe da aka yi kwaramniya irin wannan ba, har ya jawo tashe-tashen hankula. Saboda me? Saboda wato a zaɓen da aka yi na biyu ɗin nan sun zo kusa da kusa su 'yan takarar guda biyu. Wannan yana da 2,500,000, wannan yana da 1,900,000 a cikin ƙuri'un da suka samu. To amma ba a nan take ba kuma, kamar yadda a cikin shekarar 2015 mutane a Najeriya suka gaji da mulkin PDP lokacin Goodluck Jonathan, a Nijar ma shekarun nan 10 da Mahamadou Issoufou ya akan mulki, mutane da yawa sun nuna gajiyarsu da mulkin. Saboda mai? Saboda wasu abubuwa guda biyu da suka faru. Na ɗaya dai, harkar tsaro ta taɓarɓare a ƙasar, kamar yadda a lokacin da Buhari ya yi ƙoƙarin karɓar mulki, nan ma harkar tsaro ta taɓarɓare. Abu na biyu kuma shine akwai zargin cin hanci da rashawa, wanda hatta a wajen siyo makamai an samu shi kansa ɗan shugaban ƙasar, shi Mahamadou Issoufou, da hannu a cikin wannan. An zarge shi da cewa yana cikin waɗanda suka yi badakala da siyo makamai. To kaga dukkan abubuwan da suka faru a Najeriya a shekarar 2015, kai hatta canji da ake cewa a Najeriya, su ma a Nijar RDR ta ɗauki wannan salon na canji, canji, canji. Kuma dukkan duniya inda aka yi magana canji ɗin nan za ka ga su suke ci. Ko a 1992 lokacin da shugaba Clinton ya fito yana neman a zaɓe shi a shugaban Amurka, wannan abin na canji ya yi amfani da shi saboda abubuwan da yake ganin mutane sun gaji da George Bush a lokacin. To kaga akwai abubuwa da yawa da suka damalmale wanda sai an kai zuciya nesa kuma an tsaya, tun da akwai wani mataki da za a kai yanzu, za a kai kotu ta gaba wadda ita ce za ta tabbatar da wannan. Idan su 'yan adawa sun ga suna da abubuwa da suke ganin kamar ba a yi daidai ba, to har yanzu suna da wani guri da za su je su kai kokansu a wannan kotu.
Benjamin, ta da hankali da kone-konen dukiyoyi da sace-sace wani abu ne da yakan biyo bayan al'amuran da suka shafi zaɓuka a waɗansu yankuna, musamman ƙasashen Afirka inda talauci ya yi katutu da kuma ƙabilanci da bambancin addini ko ɓangaranci yake shigowa a sha'anin zaɓe. A Nijar ba a shaide ta da maganar bambanci na addini ko ɓangaranci ko ƙabilanci ba in dai an riga an ba da sakamakon zaɓe. Amma a wannan karo sai aka ga cewa an yi abun kunya, domin wannan matsalar da in ma da akwai ta ne amma take ɓoye, yanzu ta hito fili ko?
Haka ne, amma fa Umar, gaskiya in ka lura, tsiya dai za a iya a ce ta bullo daga ko'ina. Gashi nan mun gani a America a zaɓe da aka gama ɗin nan. In an zo ko Nigeria an taba, amma Niger din in ka lura gaskiya abin mamaki ne a ce sun shiga irin wannan halin. In zo in dai aka kwakwanta kuma Nigeria da Niger dai kawai za a ce Hassan ne da Hussaini ko kuma Husaina da Hassana, a saboda Daidai suke mu'amala, abubuwan su suke tare. Amma in an zo fannin tsaro, batun fada na ISWAP ɗin nan, Islamic State na West African Province, ko kuma ISIS ɗin nan da aka kore su wajajen Syria, kagan sun zo tsakanin Sahel region da Sahara, nan ne suka samu horonsu. Daga nan suka shiga Mali, sun shiga Niger, suka zo har nan Nigeria. To akwai kungiyoyi kamar su ECOWAS ɗin nan wanda mun sani za su iya ce ƙasashe kamar Nigeria, Niger za su ya kamata su duba su shiga. Banda wannan akwai kwamiti da ana ce da shi Sahel Saharan Community. Su ƙasashe ne har 24, su Mali, su Algeria, su Libya, duk suna nan tare. Saboda haka so nike a ce shugaban nan ya kama aiki na Nigeria, a ce ga hannunka ga na Nigeria, su yi aiki tare a fada a gama da Boko Haram da ISWAP.
Aminu, wannan tashin hankali da kone-kone bakon abu ne da ake gani a zaɓuka a ƙasar Nijar. Me ya kamata a yi yanzu a samar da zaman lafiya a fahimtar ka, kuma a kawar da ci gaba da waɗannan fitintunun da zai ƙara durmuyar da ƙasa a cikin mawuyacin hali na tattalin arziki bayan wanda take cikinsa a tuni?
Ina ganin babban abin da ya kamata yanzu a yi domin a kawar da wannan matsala, domin idan muka ɗauki tarihi a zaɓukan da aka yi na Nijar, ba a fuskanci irin wannan matsala ba, wanda yake da zarar an bayyana sakamakon zaɓe a ce wasu jihohi da dama sun rikice da kone-kone da kuma faɗa da kuma fashe-fashen. Amma wannan hakan ta riga ta faru. Wani abu da ya bani sha'awa a ranar da ake wannan zaɓe na ranar Lahadi, shi ɗan takaran da wato wanda ya zo na biyu a wancan zaɓen da aka yi na baya, wanda shine babban dai ɗan ɓangaren hamayya kenan, shi Muhammad Usman, bayan da ya jefa ƙuri'a ya tara magoya bayansa kuma ya nuna musu muhimmancin su je su yi zaɓen nan cikin kwanciyar hankali, kasu ta da rigima, kuma kada su yi tada hankali ko da an zo an bayyana sakamakon zaɓe, kada su yi fitina. Su dai za su bi duk wasu hanyoyi da ya kamata a bi, ko da na doka ne, idan sun ga an yi musu ba daidai ba su bi domin su ga cewa sun nemi haƙƙinsu. Kuma a nan take da ya koka akan zaɓen da aka yi zagaye na farko, ya ce an yi musu magudi, an yi musu wasu abubuwa da ba daidai ba, kuma ba za su yadda wannan zaɓe a karo na biyu ba. Dole ne na biyu ya kasance zaɓe ne mai tsafta. Idan aka yi akasin hakan kuwa, to za su bi hanyar doka. Sannan lokacin kuma da aka zaɓen yanzu, bayan da aka zaɓen, ina ganin lokaci ne da ya kamata kamar shi dan ɓangaren adawa da kuma sauran jam'iyyu adawa, musamman tunda kusan jam'iyyu 18 ne suka dunkule suka goyawa shi Muhammad Usman baya, to sai su fito su yi ƙoƙarin faɗakar da al'umma, su nuna musu cewa tashin hankalin nan ba abin da zai haifar illa ya kawo ta'adi ko kuma ya kawo barna a ƙasa, ci baya zai kawo ga wannan ƙasa. Su tsaya tsayin daka, su kwantar da hankalinsu, su za su ba abin a hukumance zuwa kotu, tunda akwai kotun da za a je za ta tabbatar da wannan zaɓe. Ko da ma kotun bata ba su wannan zaɓe ba, to suna da yancin da za su yi ba da hujjojinsu domin su kalubalanci wannan zaɓe a kotu.
Akwai masu cewar kamata a gudanar bincike a gano suwa suka asasa wannan fitinar, suwa suka tunzura mutane su tada wannan hankalin, domin a gurfanar da su a gaban kuliya. Nijar ta bambanta Najeriya wurin bin kadin mutane da ake ganin sun fi Najeriya jajircewa, duk mai laifi ana ƙoƙarin a gurfanar da shi a gaban kuliya a yi masa hukunci. Kana ganin a wannan lokacin za a yi wannan ko kuwa hanyar sulhu za a bi domin a shawo kan rigingimun, duk da yake an ce shi Muhammad Usman ma bai goyi bayan wannan tashin hankalin da ya ga an yi bayan da aka bayyana sakamakon zaɓe ba?
To a duk lokacin da aka ce maka an yi zaɓe irin wannan, yawanci magoya baya waɗanda suka ga cewa ba su yi nasara a zaɓe ba su ne suka fita da fitina. Kuma fitinan suke tayarwa ba wani abu ne ba domin su nuna rashin jin daɗin su akan abin da aka yi, ko kuma su nuna zafin kayan nan da aka riga aka yi musu. To ko dan saboda wannan, tunda su yan takarar hukumar ce dan takarar jam'iyyar adawa bai fito, babu inda aka same shi da ya fito nuna magoya bayan sa muhimmancin su fito su tada rigima ko su tada wani hayaniya. To ya kamata ta kanta gwamnatin ya ta tausaya ta bi hanyoyin da za a bi na sulhu, a nuna wato kuskuren da aka yi, musamman duk waɗanda aka samu da wannan laifin, sannan sai a nuna musu cewa matakan da ya kamata su dinga bi a matsayin ƙasar ta Nijar, su bayar da goyon baya domin a ga cewa ƙasar ta ci gaba da zama dunkulalliyar ƙasa, kuma ƙasar ta ci gaba da zama cikin kwanciyar hankali.
To da wannan jawabi na Aminu Ɗahir muka kawo ƙarshen shirin Idon Mikiya na wannan ranar. A madadinsa da Benjamin da kuma Malam Nasiru Zaharuddin, Umar Faruk Musa ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Idan aka leƙa yanar gizo za a gan mu kamar da aka saba, www.farinwatatv.ng ko kuma YouTube. Idan aka rubuta Idon Mikiya za a ga wannan shirin da waɗansu shirye-shirye irinsu da muka gabatar muku a baya. Huta lafiya.